Cewa da lalacewa ta kai Kano, wai Kano yau ake batsa, Kano yau yaro yake fitowa tsirara, Kano ne mai ɗan daudu, Kano ne mai ɗan gasu nan kala kala ana gani, an kasa, ba wanda zai ɗauki mataki. To ai Allah yana ganin mu, tunda mun kauce to ba za mu ga daidai ba. Tunda kowa ɗansa yake so, matarsa kake so, wallahi ba za mu ga daidai ba. Ɗan siyasa ko ina ba zai gyaru ba, mu gyara Kano. Mu dawo abin da mai girma gwamnan Kano ya faɗa kwanaki, ni kowa ya sani ai ɗan jam'iyyar APC, kuma ni mai magana da yawun jam'iyyar APC. Amma idan aka yi magana ta gaskiya to ya kamata a bi ta. Da girma gwamnan Kano kwanaki ya zo ya ce zai haɗa kan dukkanin jagorori da shugabanni wanda suka riƙe mulki a wannan jihar ta. To haɗa kan waɗannan mutanen shine zaman lafiyar Kano, kuma za a zo tsawatar kowa kuma zai ci. Amma rashin yin wannan, kowa abin da ya ga dama zai yi, ba za a girmama wani ba, ba a san darajar wani ba. Ina goyon bayan gwamna a jawo waɗannan mutanen a haɗa kai a zauna, ba maganar siyasa a Kano. Kano an santa da kasuwanci da malinta da mutunci da sanin ya kamata aka san Kano, ba a san mu da wannan rashin mutunci. Wani abin ya baka haushi, wani abin ya baka tausayi, wani abin ka ga kamar ma zaman dabbobi kawai ake yi a Najeriya. To gaskiya na ji duk bayanai, musamman abin da mai girma hakimi ya faɗa da ita kuma abin da ta zayyana. Wato ƙashin bayan rigingimun ƙasar nan da abin da yake faruwa, da girman hakimi sai an yi addressing abu ƙwaya biyu. Kuma mu 'yan siyasa muna da haƙƙi, muna da matsala a kan wannan. Na farko shine shaye-shaye, na biyu cin hanci da rashawa. Duk wannan abin ya ta'allaka abin da take faɗa ta zaina abu ya fi 100, wallahi cin hanci da rashawa da yake kawo shi. Ƙasashen da suka ci gaba sun zauna lafiya, Turawa kenan, saboda su ba su yarda da cin hanci da rashawa ba. Shi yasa maganar shari'ar su lafiya lau, ba alfarma. In kai laifi yanzu ka ce ka sauka, ko meye matsayinka. Amma nan ba wani mahaluki da ya isa yau a ce yana da matsala, in ya ga dama ma ba zai sati ba, ba zai shekara ba wallahi. In ka ga ya shekara ba ya da gata ne, ba yadda za a yi din ne. Saboda haka in ba a dawo kan wannan maganar na cin hanci da rashawa an yi address nashi ba, ina ganin sai dai mu yi haƙuri kawai. Abu na biyu, an riga an gama lalata 'ya'yayenmu duka da shaye-shaye. Mata shaye-shaye, matasa shaye-shaye, ma'aikata manya shaye-shaye, matan auren ma shaye-shaye. To yaya za ka yi ka samu society da kake neman ta mai hankali da irin wannan? Mace ta sha ƙwaya, namiji ya sha ƙwaya, codeine wace ce, kuma inda ake kawowa da inda ake shigowa da su duk an sani. To ta yaya kake so shari'a za ta yi maka yadda kake nema? Ta yaya kake so ‘ya'yanmu da suke tasowa daidai daidai gidan da za ka je yanzu, duk gida inda maza bakwai ko 10 ko 10 matasa, sai kaga akwai ƙwaya ɗaya na zakka. In kai sa'a ko ba a baka ba, to ka daɗa bincike a cikin mata. Da haka dole ne sai mun dawo institution ɗin nan na sarauta, sai mun dawo kansa wallahi, ko ba masu. Nan ne za a zo idan yau aka ga dama za a ce wane ne uban Aruwa, mai martaba sarki zai faɗi waye kakansa. Yanzu nan cikin minti 3 za a yi networking fa, ya ce ɗan ina ne shi, to a kirawo hakimi ko a kirawo dagaci ko a kira mai unguwa ko a kira kaza, sai sun fito da kai daga ina kake. Amma rabin Kano yau kowa ya sani, idan ka kasa ta kashi 100, kashi 75 ne za ka samu mutane wanda za ka ce 'yan tsatso, amma 35 wallahi bayan nan ba ne, kuma sun gurɓata maka garin.
Kuma suna nan, kuma ga wakilai na banza, kamar yadda Professor ya faɗa. Yanzu G Fresh zai ce maka shi G Fresh Kano. Yanzu wannan shi ne ambasadan mu. Murja Kunya za ta zo ta yi abin da ta ga dama, ta ce yar kunya ce, kuma babu doka, babu oda. Inda laifin mu 'yan siyasa yake, da min an yi magana wani ne sai ya ce, "No, no, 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 ai ɗan jam'iyya ta ne." Yanzu nan sanata, ko yanzu nan gwamna, ko yanzu nan shugaban majalisa, ko yanzu nan ni a ruwa zan je gun 'yan sandan da kai na ci, a wannan yaro na ne, a sake shi. To ta yaya za a society ta gyaru? Aiki kuke ta yi kawai, ana ta yin abin nan ne kamar da bankwalo. Shekara 50 baya da muka taso da ni da hakimi da irin kowa ya sani, tun daga unguwar kuma an san ɗan gidan waye kai, ina za ka je. Na tabbatar duk inda iyayenmu suke a wancan lokaci da kakanni, baka isa ka bar gidanku ƙarfe 7 ma na magariba in kai kace za ka fita, za a daka maka tsawa daga tsoro, wallahi koma. Amma yanzu yaro sai ƙarfe 1:30 zai buga gidan babarsa kuma ya shigo. So ni abin da nake cewa, mai girma hakimi, mai martaba sarkin Gaya da dukkanin sarakunan, ya zama wajibi ku haɗa kai, a kira malamai. Rarrabuwa da aka samu na sarauta da malinta ya janyo mana matsala a tarbiyya. Ba wanda ya isa ya rena hakimi ko mai unguwa ma da, amma yanzu sai a nuna wa sarki yatsa, a nuna wa hakimi yatsa, a nuna wa malami yatsa, a zagi malami, a shiga TikTok a yi rawanin malami a ɗura masa ashar. Kuma ni ban taɓa jin ran da aka ce an kamo mutum an hukunta shi. To shi kenan, yanzu me ake so za a yi? Za a yi ta ba da gudunmawa shinkafa? Wallahi ba shinkafa ce ya shiru. Sai an wanke zuciyoyin mutane sun yadda cewa lokaci ya yi da za mu gane mu musulmai ne. Allah ya ba mu littafi, ya gaya mana wuta, ya gaya mana aljanna, ya gaya maka in kayi mai kyau gashi, in kayi mara kyau gashi. Sai an yadda malamai sun dawo duk wannan rarrabuwar kawunan da suke yi. Malami yana faɗa saboda masallaci, wani yana faɗa saboda ba a kira shi wa'azi ba, a'a, ɗan siyasa wane yana da abu kaza na kaza, shi ba a kira shi ba. Ai malaman mu, iyayen mu ba haka suka ba. Ga malam rabuna, ba haka muke ba. Musamman Kano, gurɓacewa da lalacewa ta kai Kano, wai Kano yau ake batsa, Kano yau yaro yake fitowa tsirara, Kano ne mai ɗan daudu, Kano ne mai ɗan gasu nan kala kala ana gani, an kasa, ba wanda zai ɗauki mataki. To ai Allah yana ganin mu. Kuma tunda an riga ya faɗa, in lokaci ya zo ba za ka iya tare shi ba. Tunda mun kauce, to ba za mu ga daidai ba. Tunda kowa ɗansa yake so, matarsa kake so, wallahi ba za mu ga daidai ba. Mai martaba sarki, ku kuke da aiki yanzu. Rukuni uku, I'm sorry, Alhaji Kabiru na Congo, muke da aiki. Yan siyasa ko ina ba zai gyaru ba, mu gyara Kano. Mu dawo abin da mai girma gwamnan Kano ya faɗa kwanaki. Ni kowa ya sani ai ɗan jam'iyyar APC, kuma ni mai magana da yawun jam'iyyar APC. Amma idan aka yi magana ta gaskiya, to ya kamata a bi ta. Da girma gwamnan Kano kwanaki ya zo ya ce zai haɗa kan dukkanin jagorori da shugabanni wanda suka riƙe mulki a wannan jihar ta. To haɗa kan waɗannan mutanen shine zaman lafiyar Kano. Kuma za a zo tsawatar, kowa kuma zai ci. Amma rashin yin wannan, kowa abin da ya ga dama zai yi, ba za a girmama wani ba, ba a san darajar wani ba. Ina goyon bayan gwamna a jawo waɗannan mutanen a haɗa kai a zauna, ba maganar siyasa a Kano. Kano an santa da kasuwanci da malinta da mutunci da sanin ya kamata aka san Kano, ba a san mu da wannan rashin mutunci. Da haka mutanen da suka zo wannan guri, ni na wakilci Honorable Alhassan Ado Doguwa, wanda da gaskiya yana nan da kansa zai zo, amma ya tafi. A yanzu suna Kebbi, daga can za su tafi Maiduguri.
Akan wasu commitment na abin da ya shafi majalisa, ya ce ni in wakilce shi a wannan taro. To ni kiran da nake yi, Badiya ta yi jihadi, ko yanzu kika mutu, in Allah ya yi, na san Allah cikin ikonsa da rahamaniyarsa zai kalle ki da abin da kika zo da shi na san tarbiyya, yadda kike son 'ya'yan Kano ɗin nan da yaran da suka lalace da abin da ake, wallahi kamar 'ya'yan da kika haifa a ciki. Za ka bi Allah da Annabi, musamman bakonmu mai girma Alhaji Aminu Alasan Ɗan Tata, wanda ya samu wakilcin ƙanina 'ya'yan albarka. Idan an tashi ba da gudunmuwa, a ba wa ƙungiyar nan gudunmuwa ta ci gaba da aikin nan na alheri. Kuma ku buɗa, idan ba ku ɗauko masu sarauta kun sa su a ƙungiyar ba, iyayen ƙungiya, in ba ku ɗauko manya-manyan malamai kun sa su iyayen wannan ƙungiya, ku ɗebo gidima-gidiman 'yan siyasa su ma ku sa su iyayen ƙungiya, tunda tana da tarbiyya ƙungiya, ba wanda zai zo ya muku shirme. Ina tabbatar muku da cewa wannan circles na mutum uku su ne matsalar Najeriya, su ne matsalar Kano. Idan masu sarauta suka haɗa kai suka tsawatar mana da malamai, wallahi kowa sai ya shiga taitayinsa. Da haka in kuka yi wannan, insha Allah ta'ala za a samu abin da ake nema, kuma in Allah da wannan ƙungiya za ta ci gaba da samun tagomashi cikin ikon Allah. Inna Allah mala'ikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.